Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. A wasu lokutan kakan ga ɗan adam a cikin wani yanayi mai ban tausayi, ta iya yiwuwa ma har ka zubar masa da hawaye saboda ka gan shi a cikin wata muguwar shiga ko a wata irin tawaya da nakasa. Hakan zai sa ka ɗauki dukiyarka ka bashi, sawa'un ya nemi ka taimaka masa ko bai nema ba, saboda rahama da Allah Subhanahu wata'ala ya sanya a zukatan muminai da kuma insaniya, wato humanity, abinda kowane ɗan adam yake ji na tausayi da jin ƙai da ƙauna da mutuntawa ga ɗan uwansa ɗan adam, da ma halin ɗan adamtaka irin wacce yake nuna ga wanda ma ba mutum ba, kamar dabbobi da sauransu. Mutum yana da irin wannan ihsanin da wannan kyautatawar ga waninsa. To amma wani lokacin sai bayan ka taimaki wani mutum sai ta bayyana cewa saɓanin yadda kake zato ne. Wannan bawan Allah da kuke gani a jikin wannan hoto wani mabaraci ne wanda aka same shi yana da hannu ɗaya. Duk wanda ya kalli wannan mutumin, ko waye shi, zai iya tausaya masa. Domin duk wanda ya dubi shigar da ya yi zai ce eh, lallai wannan abun a tausayawa ne, duk da yake da ƙarfinsa, bai wani tsufa ba, duk da kasancewarsa mai hannu ɗaya zai iya yin wata sana'ar. To amma tausayi na ɗan adam da jin ƙai ba zai bari ya ga ɗan uwansa musulmi ko ɗan adam a cikin irin wannan yanayi ya ƙyale shi. Mutane sun ci nasarar damƙe wannan mutum a daidai lokacin da aka gano cewa hannaye biyu gare shi ba hannu ɗaya ba. Yana amfani da wata dabara ya ɓoye hannunsa ne a cikin wandonsa. Kamar da kuke gani a cikin wannan hoto, gashi nan ana ƙoƙarin fito da hannun da ya ɓoye. A nan kuma hannunsa ne kuke gani lafe a cikin wandonsa. Ya zura hannunsa ya ɗaure tamau da belt ɗin wandonsa. Haka wannan mutum yake yaudarar mutane a zuwan cewa shi fa nakasasshe ne, amma kuma hannu biyu ne da shi. Wannan ɗaya ne daga cikin dubban mutane waɗanda lafiyarsu lau suke maƙewa su noƙe su nuna cewa ba su da lafiya. Akwai wanda ake ɗaura musu bandeji, a ɗiga musu jinin ƙarya, su fita suna tafiya da ƙyar a zuwan ba su da lafiya don a taimaka musu. Babbar tambayar a nan shi ne, shin talauci shi ya jefa 'yan Najeriya cikin wannan halin? Mutuwar zuciya ne ya jefa su? Idan talauci ne, akwai ƙasashe da yawa da ake talauci, me yasa ba sa irin wannan?